نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau na takardar da ka bani, ka ban takarda yanzu ko? Bai na cilla ta ita ce wannan?
Ba ita bace.
20 da nawa ne?
21 ga watan 8.
Ba wannan mace takardun ne da iri ɗaya ne.
Da wannan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau za mu tashi darasi na 53, babu ma ja fi zikirin lahi tabaraka wa ta'ala, a cikin Kitabul Qur'an, wanda shine littafi na 15, babi na 7, babu ma ja fi zikirin lahi tabaraka wa ta'ala. Yau muna 14 ga watan 3 2023, wanda ya zo 21 ga watan 8 1444. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu ma ja'a fi zikirillahi tabaraka wa ta'ala. Zikirillah, ambaton Allah. Ambaton Allah, in kana son ka samu cikakken bayani akan fa'ida da alkhairi da ke cikin ambaton Allah, ka nemi littafin Madarijus Salikin fi manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a manzilatu zikir, ko kuma ka nemi littafin wato sharhin Kalimut Tayyib na Ibn al-Qayyim, ya kawo fa'idodin zikiri sama da 100, abubuwan da za ka samu in kana ambaton Allah sama da 100. To amma a ƙarshe dai mai zikiri? Ya ce zikiri uku ne. In ka dunkule zikiri gaba ɗaya kala nawa ne? Kala uku ne. Sannan hanyar da ake zikiri in ka dunkule ta ita ma hanya uku ce. Zikiri ambaton Allah, zikirullah shine ambaton Allah. Ku kula da kyau, ambaton Allah. Sai shi to abu na farko da zaka ambata a matsayin zikiri shine zikirul asma'i was sifati wat tauhidi wal iman. Shine zikirin da ka ambaci sunayen Allah da siffofin Allah da tauhidin Allah ta'ala. Allah shi kadai ne fi rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Wannan shine makamin farko na zikiri, wato zikirul asma'i was sifati wat tauhid. Zikiri na biyu malai ce shine wato zikirul halal wal haram wal amru wan nahy. Ka ambaci Allah ta hanyar karanta me yake so a yi, ka tashi ka yi. Ka ambaci Allah ta ɓangaren me yake so a bari, ka tashi ka bari. Daka mai karanta shari'ar da zai fahimci me Allah yake so a yi yayi, me yake so Allah ya bari a bari, shi ma zikirullah yake. Sana al'amru wan nahyi, wanda ya tashi yake hana mutane su aikata laifi kuma yake umartansu da su ba Allah, shi ma zikiri yake yi. Sai zikiri na uku shine zikirul ala'i wan ni'am. Ka tsaya tsaf ka tunano ni'imomi da Allah ya lulluɓe ka da su. Fazkuru ala Allah fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To ka ambaci, ka tuna Ni'imomi da Allah ya lulluɓe ka da su, ni'imar musulunci, ni'imar kasancewa ka mutum, ni'imar imani, ni'imar kaza, ni'imar kaza, ni'imar kaza. Waɗannan ni'imomin duk sai ka gode wa Allah akai. Da haka wannan shi ma zikiri ne. Wannan shine aka samu zikir guda uku. To sai yadda kaifiyar yadda ake zikiri shi ma guda uku ne. Akwai zikirul lisan ma'al qalb, shine mafifici. Wannan abin kana faɗa da baki kuma zuciyarka tana fassarawa, shine zikirul qalb ma'al lisan ko zikirul lisan ma'al qalb. Zuciyarka da bakinka suna ambaton Allah. Abin da kake faɗa da bakinka kuma kana fassara ma'anarsa a zuciyarka. Mai binsa kuma shine zikirul lisan faqat ko zikirul qalbi faqat. Zikirul qalb, a zuciyarka kana ambaton Allah amma ba a ga bakinka yana motsi ba, shine zikirul qalb. Zikirul lisan kuma a harshe kana ambaton Allah amma zuciyarka can gafalalliya, zuciyarka ba ta halarto da abin da kake faɗa. To wannan shine adna, shine matakin ƙarshe. Wato matakin da aka fi so a zikiri shine ka haɗa zikirul qalbi ma'al lisan. Mai binsa shine zikirul qalb faqat, sai zikirul lisan faqat. Sannan kuma aka samu zikiri shine zikirul lahi, shine zikiru asma'illah wa sifatihi wa tauhidihi. Sai zikiru al'amr wan nahy wal amru wan nahy wal halal wal haram. Sai kuma zikir ala illahi ta'ala wa ni'amihi zahirati wal batina. Wannan shine aka samu zikir. Hassan al-Basri ya faɗi wata magana mai hatsari, ya ce ka nemi zuciyarka da jin daɗinka a guri uku. Idan ka zuciyarka ba ta jin daɗi a guri uku, to ka san an rufe maka ƙofa. Shine fi salati, inda salati, wa inda ƙira'atul Qur'an, wa inda zikir. Idan kana ukun nan baka jin daɗi, to kana da matsala. In kana sallah, Allah Allah kake a gama, ko kafin a shiga Allah Allah kake a shiga, Allah Allah kake a gama. Da an kira sallah ranka a ɓace, abin fa ya zo, mu je mai maza mu sallame ta, ai mu tuni mun tura tamu. Kaji sallah ake tura, da ku ta dawo. Sallah a nan ake samun Allah, a nan ake jin daɗi. Wasta'inu bis sabri was sala. Sai inda qira'atul Qur'an, in kana karatun Qur'ani kaji kana jin daɗi, ba hammun kan shine ka kai ƙarshen sura ba, ce jiranin kai ƙarshen sura, ba ƙarshen sura ne hammun ka ba. Akwai daren ma da aya ɗaya za ka yi ta karanta kana tadabburi. Abin da yasa muke ta ƙoƙarin mu kai ƙarshen sura saboda ba ma bin fassarorin abin da muke karanta. Kuma Allah ya liyadabbaru ayatihi wal yatazakkaru ulul albab. Da haka alqur'anu kitabu ilmin wa amalin, kitabu ilmin wa amal. Qur'ani littafi ne na aiki. So in kana son ka karanta shi don kai aiki da shi, to kaga kana tafiya ne kana sanin ma'anar me kake karanta. To lokacin da kake ambaton Allah, shi yasa kuka ga komai yana da iyaka amma banda ambaton Allah. Da Allah iya bi muminai da ya zo kan zike cewa zakirin Allah kathiran wa zakirati, masu ambaton Allah kathiran wa zakirati. Ya wallazina amanu zikrullah zikran kasira wala zikrullahi akbar fadhkuruni azkurkum. Da haka zikiri bai da iyaka, amma yaya ake yin zikiri mara iyaka? Shine kowane guri a sa masa nau'in zikirinsa. Shi sa ga Annabi alaihi salatu wasallam baya zama guri ɗaya haka a ce ai ta yin dubu dubu ko miliyan miliyan. A'a, kowane motsi akwai zikirinsa, shine zikiran laha kasiran. Lokacin bacci akwai zikirin da za ka yi kafin ka kwanta bacci. Lokacin da ka farka akwai zikirin da za ka yi. Lokacin da za ka shiga gida akwai zikirin da za ka yi. Lokacin da za ka fito akwai zikirin da za ka yi. Lokacin da za ka ci abinci akwai zikirin da za ka yi. In ka gama cin abinci akwai zikirin da za ka yi. Lokacin da Za ka shiga banɗaki, akwai zikirin da za ka yi. In ka fito, akwai zikirin da za ka yi. In safiya ta yi, akwai zikirorin safe. In yamma ta yi, akwai zikirorin yamma. In an ga wata, akwai zikirin ganin wata. Komai ya taso yana da nasa nau'i da kala na zikiri. In ka ɗauko littafin Hisnul Muslim, ko ka ɗauko Addu'a'u minal Kitabi was Sunnati, ko ka ɗauko Al'azkar na Al'imam Annawawi, ko Alkalimu Tayyib na Shekul Islam Ibn Taimiyya, za ga waɗannan duka suna magana akan koyar da zikiri a kowace munasaba. Kai, hatta in kai aure, akwai zikirin aure, akwai zikiri da za ka yi na aure, akwai addu'o'i da zikiri, al'azkar wal adiya, zikiri da addu'o'i. Da haka rayuwar musulmi cike take da zikiri da addu'a, kuma cike take da ɗabbaka sunna. Da haka zikiri da gabanka, ba kai ta tsalle shine zikiri ba, ka tashi ka tada sallah shine zikirin gabbai. Dan ba abota Allah sai da tsayuwa ko da ruku'u ko da sujjada, nan ne gabbai suke aiki. Shi yasa magabata zaka ga cewa duk mafi yawan su ba abin da suke yi in za su yi zikiri na aikace sai su tada sallah. Idan ka tada sallah, da kai da Allah ne, ko ba kowa a cikin sallah sai kai sai Allah. Shi yasa ba za ka yi magana da kowa ba in kana sallah, sai ka yi alwala, saboda a gaban Allah kake, sai ka yi alwala, sai ka yi tsarki, ba najasa a jikinka, ba najasa a jikin rigarka, ba najasa a jikin gurin da za ka yi sallah, ba najasa a makan ɗinka, ba a jikin jasadinka, saboda sau kake za ka gaban Allah, sai kuma ya zo mai tsarki. Taharatul badani, taharatul siyabi, da me? Taharatul makani. Sau da zaka wa zaka gaban Allah. Kun ga shi wannan yana nuna mana girman sallah. Shi sa magabata in suka shiga sallah daɗi suke ji, ba wai su sallama ne daɗinta ba, a cikinta daɗin yake. Shi sa Hassan Basri ya ce in baka jin daɗi a cikin sallah, ka shina an rufe maka ƙofa. Akwai sahabin da aka harbe shi da kibiya uku yana sallah bai yanke ba, jini na zuba, kibiya fa ta zo ta shiga jikin mutum ta huda shi, jini na kwarara yana sallah. Kuma wani ya tashi ya cire masa kibiyar yana cikin sallar dai. Sai bayan ya yi sallama aka ce, ya an harbe ka da kibiya, ya an harbe ka da kibiya, amma kuma wato kana an harbe ka da kibiya amma kuma kana sallah. Sai ce wallahi ina karanta wata sura ce, ina jin daɗin surar, jin daɗin surar ne ya sa na iya jure raɗaɗin. Wato daɗin surar da daɗin sallar da daɗin ayar, daɗin ayar da daɗin surar da daɗin tsayuwar shi ya mantar da ni raɗaɗin kibiyar. Karama kalla, raɗaɗin kibiyar ya ɗauke saboda daɗin sallah. Yanzu mu ko cizon sauro baya iya mantar da mu a cikin sallah muke. Cizon sauro ba zai iya mantar da kai cewa ai sauro ma yana cizon ka, sai ka gama sallah ka ga ashe duk kafarka ta duk ga alamar sauro nan ya cika yana ta cizo, kai baka sani ba kana sallah. Wannan mugun ne sunansa ɗan ƙaramin nan, cinnaka, ya zo ya cije ka kana sallah baka san cinnaka ya cije ka ba. Cinnaka ya gartsa ma cizo kana sallah amma baka sani ba, sai da kai sallama sai ka ɗan ji ɗan ƙaiƙayi, ashe wai cinnaka ne tun ɗazu ya cije ka kana cikin sallah baka ji cizon ba, sai bayan ka yi sallama. Akrama kallah, haka magabata suke sallah. Kaga sallah mu sai dai Allah ya karɓa da rahamarsa. In aka ce za a kalli sallah mu ba inda za mu. Urwatu bin Zubair ya samu larura ta kansa a kafa, likita ya ba da shawara a yanke kafar. Yansa suka ce kan mu gaya masa sai ya tada sallah kawai ka zo ka yanke. Suka sa hannu likita ya yanke maka kafa amma yana sallah. Wata sallah ce ta dare yake yi, yana tada sallah sai likita ya zo da kayan aiki, ya sha ta inda za a yanke, ya sa wuka. Kun san da ba ma abin kashe guri, haka fara yankawa yana sallah. Sai da aka gama yanke kafar sai haka zai faɗi saboda kafar ta cire, sai aka tare shi. Sai gana ta ƙoƙari kuma da an gama an yanke maka guri sai kuma a kawo tafashashen mai, sai kuma a tsoma dungulmin a ciki saboda jini ya tsaya.
Sai ce haka aka ce ai likita ya bada shawara a yanke ma kafa, muka ce ka a yanke sai ka tada sallah. Nan ne baka san a inda kake, baka sanin a duniya kake in ka tada sallah. Ayoyin da yake karantawa, maganar Allah kuma a gaban Allah, kuma karanta maganar Allah, sai daɗin ya ɗauke maka, ka ji daɗin. Muna jin wannan lazza da halawa, halawatul iman. Man radiya billahi rabban wa bil islam wa bin nabiyyan, zaqa ta'amal iman. Thalathun man kunna fi wajada bihinna halawatal iman, zaqa ta'amal iman. Yace to in ka rasa daɗin zuciya a wajen sallah, ka rasa daɗin zuciya a wajen zikiri, ka rasa daɗin zuciya a wajen karatun Qur'ani, to ka san innal baba mughlaq, ka san kana da matsala, ka ci gaba da ƙoƙari kenan, an rufe maka ƙofa. Da haka kun ga wannan shine a taƙaice muqaddima kan zikiri. Shi yasa ya ce mathalul ladzi yadhkuru rabbahu wallazi la yadhkuru rabbahu masalul hayyi wal mayyit. Misalin mai ambaton Allah da wanda baya baton Allah kamar misalin raye ne da matacce, mushabba da mushabbahun bihi. Me alaka tsakanin raye da matacce? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mai ambaton Allah da rayayye, ya siffanta wanda baya ambaton Allah da matacce. To ta ina suka haɗu? Al-mushabba wal mushabbahun bihi wa adatu shabahi wa adatu tashbihi wa wajhu shabahi. Wajhu shabahi shine wannan rayayye ne, wannan matacce ne. Sai aka ce misalin mai ambaton Allah da wanda ba ambaton Allah kamar raye ne da mutu. Kaga wanda ya mutu ai ba shi da amfani, ya zama sai a yi maza abin ne. Dama rai ne da gangar jiki, in an cire ran an yi sama da shi, gangar jikin sai a yi maza abin ne ta, in ba ka ba sai ta fara wari, ta fara ɗoyi. Sai aka ce komai a jikinka sai ƙasa ta ci, amma ban da imani da tauhidi, shi kaɗai ne ƙasa ba ta ci. To ka tafi da guzurin imani da tauhidi cikin kabarinka. Amma don ka ci ka sha ka yi kiba ka zan kulele, wannan kamar ka ƙara ma ita tsutsar kabari ne, wato naman da za ta sharɓa, roman da za ta sharɓa a jikinmu na wato ainihin tsutsa, za ta ci kitse, za ta ci nama. To wannan naman shine aka fi tarawa, shi ake ta rigima a kansa. Duk da kaji ana ta zage-zage ana ta faɗa akan duniya ne. Duk da kaga ana kokawa ana cunkoso ana rigima, duniya wani aka taɓa. Ke yasa duniya ake cunkoso. Wani ya ce yadda suka ban muku lahira ku ban musu duniyarsu, sai a zauna lafiya. In wajen Allah ba cunkoso, wa yake faɗa a masallaci an tare masa wajen sallah? Da an ce assalamu alaikum kafin minti 2 kowa ya watse. Zikirin nan ma da ake tsaya a yi wani sai a hanya zai karasa. Minti 2 da zai yi zikiri bayan ya gama sallah gani yake ya daɗe a masallaci. To ina maganar rawatib kafin sallah da bayan sallah? Ina rawatib? Ina qiyamul layl? Tafiya ta yi nisa. Da haka Imam Malik bayan ya gama magana kan Alkur'ani, kun ga sai ya goya da me? Da zikiri, saboda tare suke tafiya. حدثني يحيى عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السماني عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، في يوم 100 مرة كان له عدل 10 رقاب. Wanda ya karanta wannan zikiri kafa 100, la ilaha illallah, dama shine zikirin, ragowar duk sharhin wannan ne. Wahdahu la sharika lahu, sharhin la ilaha illallah ne. Lahul mulku wa lahul hamdu, sharhin la ilaha illallah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, duk dai sharhin la ilaha illallah. Wato la ilaha illallah da ƙarin bayani shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kun ga ya zama guda nawa kenan? Jumla shida. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wanda ya karanta wannan kafa 100, ai ba sauri. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato muna da wata lalata, lalaci zan ce, muna da lalaci. Lalacin mu shine idan abu kaɗan ne, mun fi son abubuwa kaɗan kaɗan masu lada da yawa. To sannan mai yawa kuma da yake da lada da yawa sai mu yi shi firr.
Yanzu wannan subhanallah da ake bayan sallah din, wani ba zai tsaya inganta shi ba. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Wai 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 100 yake so ya maza ya kai. Za a matsa masa ƙara ya burburtsa su da gudu ya tafi. Duk da an ce 100 yana ga zai wahala, to bari ya burtsa su da gudu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Wai 100 yake so ya kai. Kai da jimloli ne so ake kana bin ma ma'anarsu. Me ma'anar la ilaha illallah? Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Sai ka ce wahadahu la sharika lahu. Wannan jimlar guda biyu me take karfafawa a cikin biyun? La ilaha take komawa kon illallahu. Wahadahu kan wa take koma? Illallahu. La sharika lahu kan la ilaha illallahu. Wahdahu taukidi ne, la sharika lahu taukidi ne. Lahul mulku, duk mulkin nan da ake kokawa ga baki ɗaya Allah ya ce nawa ne. Na ga dama in baka, na ga dama in hana ka. Sannan fa na baka ba son ka nake ba, in kuma na hana ka bakin ka nake ba. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layli wa tukhrijul hayya min al mayyiti wa tukhrijul mayyita min al hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Kenan aiki ya kare a wurin Allah. To sai ka ce lahul mulku, sai ka ce wa lahul hamdu. Duk yaban da muke shi muke wa. Sai ka ce wa huwa shi Allah la ilaha illallah nan da aka yi magana. In ka ce la ilaha illallah wahdahu, la ilaha illallah la sharika lahu, la ilaha illallah lahul mulku, la ilaha illallah lahul hamdu, la ilaha illallah wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk gabaki ɗaya na koma kan la ilaha illallah ne. Shi yasa wannan zikirin yafi kowanne. In kai shi ake ranar Arfa, Annabi ya ce mafi daraja abinda duk annabawa suka faɗa da ni, mu ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kafa 100. In kai 100 da safe, ga abinda Allah zai maka nan. Kanat lahu adala ashari riqabin, zai samu ladan ya'yanta bayi guda 10. Mutum kenan. Kamar ka je kasuwar Kurmi ne a da can shekaru 100 da wani abu da suka wuce, lokacin ana kasa mutum a kasuwar Kurmi ana siyarwa. Ga layin 'yan saffa-saffa, ga layin 'yan mata, ga layin ƙananan yara, ga layin manya, ga layin tsofaffi, ga layin masu hidima, ga layin masu aiki, ga layin masu kaza. Ka zo kana latsa kafaɗar mutum, kana naushin ƙirjinsa, ka ji ko zai yi tari. Ce wannan tsoho ne, kan nan nasa fa akwai furfura, ƙarya kuke yi, ba lafiyayye ba ne. Shi kuma ana girgiza shi, ana ya miƙe tashi ya nishi. To kamar ana wannan zamani ne, sai ka tafi kasuwa ka tarar da bayi, ka ce kai nawa wannan? Aka ce miliyan 10. Wannan fa miliyan 15. Wannan fa? Sai ka ce ga ku, ka zara jaka ka biya, ka ce ku tashi ku tafiya ku fi sabilillahi. To in ka faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a wajen Allah ladan da zai baka kenan. Ba a ƙare ba, ɗaya kenan. Wa kutiban lahu mi'atu hasanatin. Sannan na biyu, a rubuta maka lada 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 har guda 100. Ka san so ake yi ma rahama, me kai? Amma lada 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 har guda 100. Bayan an baka ladan ka yanta bayi guda 10, kuma an baka lada lada har guda 100. Bari ku ji na uku kuma. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin. Sannan a goge maka, a duba laifuffukanka, dama suna nan, Allah ne ya san yawansu. To sai a ɗauki 100 daga cikin laifuffukanka da kai, sai a goge maka guda 100. Karama kalla. Nawa kenan? Uku ko? Wa kana lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu hatta yumsiya. Sannan ta zame maka laya, hirzu. Shine ake cewa hirzi ko? Wani ba shi da hirzi. To ka samu hirzi a wannan rana har yamma ta yi, ka samu hirzi. Ashe kaga wannan shine hirzi na sunna. Karama kalla, hirzi.
An ce kai kamar kana da hirzi fa sosai, ma'ana kana da kariya. To ka samu kariya, ka samu ganuwa, ka samu hirzan mina shaitani yawmahu hatta yumsiya. Ashe aikin kariyar tana yi maka ne daga safe zuwa yamma, kaga sai ka nemi na yamma kuma. Awa 12 take baka kariya. Sannan na nawa? Na biyar, walam ya'ati ahadun, ahadun na kira fi siyaƙin nafayi, walam ya'ati ahadun, babu wanda ya zo da wani aiki bi afdala, da mafifici, mimma ja'a bihi, fiye da wannan. Ba wanda ya kamo ka, kowace wazifa, kowace ɗariƙa, ko me yake karanta a duniya, Annabi ya ce bai kamo ka ba. Walam ya'ati ahadun bi afdala mimma ja'a bihi illa ahadun amila akthara min zalika, sai dai wanda yayi abin da ya fi haka yawa, ma'ana yayi wannan zikirin ya ƙara da wasu azkar ɗin da ya wuce ka da su. Amma in dai zikiri yake, Annabi ya ce a tsaya nan, alayhi salatu wassalam. Kun ga wannan hadisi Imam Malik ya rawaito shi, sannan Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 3293, Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 2691. Idan Allah ya zaka yi da safe a ce ka bar wannan garabasa, saurin me kake? Gaggawa me kake? Minti nawa zai ɗauke ka? In ma ka bi shi a tsanake, a tsanake, a tsanake, a tsanake, ba zai fi wancan minti 5 ba. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. 100 shikenan. وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت عنه خطاياه وإن كان مثل زبد البحر. To ga wata garaɓa sannan daga sunna. Wanda ya ce subhanallahi wa bihamdi, dama yana cikin, to shine wannan au amala aksara min zalika. Bayan kayi wancan 100n, kuma sai ka kana da raran lokaci, sai ka ƙara da wannan 100n, ai ka wuce wanda ya 100n wancan kaɗai. Kai ka yi 100n wancan, ka yi wata 100n. To shi ma wannan safe da yamma ake yin ta. Sai mutum ce subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdi. Me ma'anar subhanallahi wa bihamdi? In ka ce subhanallahi, kamar ka ce la ilaha illallah ne. Kamar ka ce la ilaha ne. In ka ce wa bihamdi, kamar ka ce illallah ne. Ma'ana subhana ta kore ma Allah duk kishiya, ta kore ma Allah tawaya, ta kore ma Allah na ƙasa, ta kore wa Allah bacci da gazawa. Duk wata abu da aka jingina wa Allah na kasawa, ɗa ne, mata ne, lam yalid, duk yana cikin subhanallahi. In ka faɗi subhanallahi, ka kore ma Allah duka wannan. In ka ce wa bihamdi kuma, duk yabo gaba ɗaya kama Allah. Ka ga nafayin ne wa isbatu, ka kore ma Allah na ƙasa, ka toye, ka tabbatar masa da kamala. Shine subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. Tsarki ya tabbata ga Allah, ba shi da mata. Kamar ka ce kai masu cewa Allah yana da mata, to subhanallahi. Ku masu cewa Allah yana da ɗa, subhanallahi. Yahudu da kuka ce Allah yana da ɗa Zubairu, Uzairu, subhanallahi. Ku da kuka ce Allah yana da ɗa Isa, subhanallahi. Ku masu cewa Allah yana bacci, subhanallahi. Ku masu tauye Allah, duk wata ƙungiya ta bid'a da ta jingina wa Allah tawaya, in kace subhanallahi, ka mata raddi. A kalma ɗaya duk ka mata raddi. Duk wanda ya jingina wa Allah wata fassara ko wani tawili da zai tauye Allah daga siffofinsa ko daga ayyukansa, in ka ce subhanallahi, ka yi masa raddi, ka kore ma Allah wannan. Shi sa ga mala'iku suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala yawa Annabi bishara, yawa Annabi alaihi salatu wassalam bishara, sannan ya bashi umarni, sannan ya masa alkawari kuma zai amsa masa. Yace idza jaa nasrullahi wal fathu, idan nasara Allah ta zo da buɗe, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, kaga mutane suna ta shiga addini dandazo dandazo. To fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, kai ta tasbihi. Me Allah zai maka? Sai ce innahu kana tawwaba, innahu kana tawwaba. Kai kawai, kai dai kai kawai fasabbih bihamdi wastaghfiru, ka nemi kai tasbihi, kai tasbihi.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru. Me za a hada kenan? Abu uku ko? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, kace subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah, subhanakallahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Shi yasa ma'anar wannan subhanallahi wa bihamdihi mutum ya gane ta, to duk gaba ɗaya ya gama tattara kamala, ya jingina wa Allah a cikin wa bihamdihi, ya tattara tanzihi duka yana cikin subhanallahi, kamala ga Allah tana cikin alhamdulillahi. To me za a yi masa? Huddat, hudda, za a sariyar, za a zubar da me za a zubar? Khatayahu, zunubansa, anhu, gabarinsa. Duk zunubanka gaba ɗaya za a shirya da su. Amma fa duk wannan sharaɗin fa akwai wani sharaɗi guda uku fa, duk wannan ladan fa ba zai samu ba sai da su. Akwai wani sharaɗi guda uku, in babu su duk wannan abin da ake faɗa na lada ba ka samu ba. Kuma aya ɗaya ta faɗe su. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun, me natija? Fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa man arada al-akhirata, me a nan? Ikhlasi. Wa sa'a laha sa'yaha, al-mutaba'a. Wa huwa mu'minun, al-iman. To me natija? Fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kenan ba za a yabi aikinka ba sai an samu ikhlasi da mutaba'a da imani. Al-ikhlas, kai don Allah. Wal mutaba'a, kai yadda manzo Allah ya koyar. Wal iman, kuma ka zama da imani. Shi yasa waɗanda ba su san Alƙur'ani ba, in suka ga kafiri ya burge, ya yi aikan tausayi da ayyukan jin kai, sai su dinga nema masu buɗe aljanna su saka shi. Bayan ku Allah ya ce wa huwa mu'minun. Ba a zuwa lahira a shiga aljanna sai da imani. A karama kalla, duk yadda kafiri ya burge ka dan yayi wani aiki mai kyau, in dai bai to ya kyautata bayan Allah kuma ya ki girmama Allah, ya karyata Allah da ya ce ba shi da ɗa, ya ce yana da ɗa. Dan ya baka tuwo, ya baka miya, ya baka taimako, sai ya shiga aljanna? Ai ƙara ya imani da Allah ya ki ba da tuwon, tunda tuwon ku a hannun Allah yake, ko ba ta hannunsa ba za su kuci. So ba abin da zai amfane ka a duniya irin imani. Sai imani ya samu sannan ayyuka na gari suke ci gaba. Wa hal yasbutul bunyanu illa alal ussi? Shin gini ai baya zama sai akan me? Sai akan foundation. Imani shi to sai kai ta aiki, kai fenti, kai decoration, kai kaza, kai kaza, amma ba gini, ina magana decoration da kwalliya? Duk waɗannan kwalliya ne ai. Saboda wannan aya ita ce take kalubalanta duk wanda ya ce maka za a karɓi aikinsa a lahira, ka ja masa wannan aya cewa ga sharaɗin uku. Wa man arada al-akhirata, wanda yake nufin lahira kawai. Mai nufin lahira kawai shine mai ikhlasi. Wa sa'a laha sa'ayaha, kuma yayi aiki don ita, irin aikin wa? Irin aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa mu'minun, wa jumla haliya, sannan yana da imani. Sai ya ce fa ulaika kana sa'yuhum, shine natija. Sai ka ce to ina sakamakon wanda ya abu ukun nan? Man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min. Sai ce fa ulaika, shine jawabu shart, kana sa'yuhum mashkura. Wannan su za a yaba aikin su, su za a ba wa lada. Wa haddathani an Malikin an Abi Ubaidin maula Sulaiman bin Abdul Malik an Ata'i bin Yazid al-Laisi عن أبي هريرة أنه قال: من سبح دبر كل صلاة 33 وكبر 33 وحمد 33 وختم المئة بلا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت ذنوبه ولو كان مثل زبد البحر. Kai, wato suna da daɗi take. Wani malami ya ce ku daina wasa da wannan tasbihin na bayan sallah, wannan istighfarin, ko sauri kake ka yi shi kafa uku nan kuma kai wannan tasbihin, saboda su suke cike inda aka samu tawaya a cikin sallar. Ka gama sallah ka ce astaghfirullah, me kake nufi? Allah, to na yi sallah, na san bata cika ba, ina neman gafara a inda na yi wasuwasi, inda na yi zancen zuci, inda na yi susa, inda na yi tunanin duniya, to duka yafe mu. Shi yasa an gama sallah kuma ai sai a istighfari. Ai an gama sako ne ake istighfari ko? To nan kuma an gama ibada an yi istighfari. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sun kwana suna sallah Kuma sun asuba suna ta istighfari. Wato istighfarin ya zama ibada suke yi, su gama ibada kuma su shagala da istighfari. Ma'ana ibadan ma ba dan mu za a karɓa ba, a karɓe ta dan mun tuba. To shi yasa kaga wannan salasan wa salasina yana da kyau mutum ya riƙe shi dinga. In za ka iya yin su daban-daban kai ko ka haɗe su, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, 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 subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. In ka yi sau 33 sai kai la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan duk yafi inganci. Akwai kaloli guda shida da ake yi, amma wannan duk yafi. Akwai subhanallah 30 25, walhamdulillah 25, wala ilaha illa 25, wallahu akbar 25. Amma wannan duk shine yafi inganci, shi ya kamata mutum ya fi riƙewa da kyau. To wanda duk yayi me wannan tasbihi, man sabbaha, me ma'anan sabbaha? Qala subhanallah. Wa kabbara, me ma'anan kabbara? Qala Allahu akbar. Wa hamida, me ma'anan hamida? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa khatamal mi'ata, sai ya cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kun ga yadda za ku gane shari'a jaraba ce. Can an ce ai la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100. Nan kuma an ce ai ƙwaya ɗaya. Sai ka bi manzon Allah inda ya ce ai ɗaya kai ɗayan, ka cike 101. Can kuma an ce ka yi 100, to kakai 99, kakai 101 da gangan, sai dai in lissafi ne ya mance maka, amma ka nufi ɗarin da aka ce ka tsaya a ɗarin, sai kuma ka ɗauko wani kalar kuma ka yi shi dai wannan tsaya a 100. Ba ce aka ka tsaya da zikiri ba fa. Ku gane bambanci tsakanin in an ce ga mai adadi ka tsaya adadi, akwai kuma ai mara adadi. In ka gama mai adadi sai ka shiga mara adadi kai ta yi. Haka ma azahar ce da nafila bayan azahar, ko kuma sallar dare da nafila bayanta, salatul layl masana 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 kai ta yi. Amma akwai abin da yake da adadi, kakka haura adadin. Wannan ɗarin ka tsaya a 100, ka gama 100, to kuma har yanzu kana jin ka ci gaba da zikiri, to ɗauko mara adadi, sai ka ɗauko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila rahmani thaqilatani fil mizani. Kaga ita ba faɗi iyaka ba. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Kana tafiya a babur ɗinka, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. A motarka, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. A kan kekenka, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Kana zaune a gida, kai ta yin subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Kan mutum ya ce wani na rasa me zan ce ma. Ka ji fa kana da kalimatani khafifatani saqilatani habibatani, amma kana cewa ka rasa me za ka yi. Ai asarar ta yawa. Kika je na ce yau ne wallahi na rasa ne da mu dan dafa mu je mu yi wani abu. Kai da kake da rigima a lahira babba, in ba Allah ne ya tsiratar da kai da rahamarsa ba, ka ce ka rasa abin da za ka yi. Kai guziri da subhanallahi wa bihamdi wa bihamdi subhanallahi alazim. Wa haddathani an Malik, to shi ya ce gufirar zunubuhu, za a gafarta zunubansa walau kana mithla zabadil ba. Wato ba za ka gane me mithla zabadil bahri ba sai ka je Lagos bakin teku. Karama kalla, na je gurin na gani. Na je na ƙasashe huɗu. Na je na Lagos, na kalli wannan Atlantic daga Lagos. Na je Kwatano, na gan shi daga Kwatano. Na je Togo, na gan shi daga Togo. Na je Ghana, na gan shi daga Ghana. Na je Ivory Coast, na gan shi daga Ivory Coast. Biyar ma kenan ko? Da na je Kamaru ne dai ban je bakin ruwa ba, amma da sai in ce muku kuma na gano shi daga Kamaru, amma da aka sauke mu a Duwala ba mu je bakin ruwa ba, sai muka shigo gari, amma na gan shi ta sama. Abin da zai baka mamaki, idan wannan kumfar ta tasu ta bugo, sai ka tuno da wannan hadisi. Tekun na fa aka ɗauki Najeriya da jihohinta 36 da local government ɗinta 470 da nawa, in aka cilla ta a kogin nan nutsewa za ta yi. Gaba ɗaya fa Najeriya nutsewa za ta yi a ciki. To amma kun fassa in ta kaɗa, waye san yawanta? To za a gafarta zunubinka ko ya kai yawan haka. Shine misalin da aka maka, shine mushabba da mushabbahun bihi da adatu tabi da wajhu shabai. Karmaka Ka san duk sanda kaga abu, kai zaka tuno abin da zai amfane ka ne tare da shi. Shi yasa da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wata rana in alkiyama ta kusa za a yi wata rana ƙwaya ɗaya ta tsawonta shekara guda. Sun sabon mai suka ce, ya za mu yi sallah? Ba wai tambaya suke, ya Rasulallah, ya za a ce rana ɗaya mai kwana 360 a cikinta, ita rana ɗaya ce kafin rana ta faɗi sai an yi wata 12, sai an yi kwana 360, sai an yi juma'a 52, sannan rana ta faɗi. Sabon su ka ya Rasulallah, ya za a yi haka? Sai suka ce, ya za mu yi sallah? Abin da ya dame su su ba Allah. Tun da dai Annabi ya faɗa za a yi wata rana da tsawonta zai kai wata 12, to wallahi sai an yi ta. To amma me abin tambaya, ya za mu yi sallolin mu to? Sai Annabi ya ce qaddaru laha, ku kaddara, ku kaddara azhar tai da muna sai mu kaddara yanzu ya kamata mu yi azhar, amma fa da a cikin rana ake, yanzu ya kamata mu yi la'asar, yanzu mu yi magariba, yanzu mu yi isha, sai mu tsaya ko mu ce to yanzu ya kamata a ce mun kuma yin asuba. Haka za a yi ta yi har a shekara guda a cikin rana ɗaya. وحدثني عن مالك عن عمارة بن صياد عن سعيد بن المسيب أنه سمعه يقول في الباقيات الصالحات إنها قول العبد الله أكبر وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Da Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid duniya, zinatul hayatid duniya. Wannan almalu wal banuna da ake ta rigima, ka san ba haɗa maka biyun ba kana da matsala. Almalu kaɗai babu banuna matsala ne, banuna kaɗai ba malu shi ma matsala ne. Sannan ba malu ba banuna ya fi komai matsala. To shi sa Allah ya ce alma duk mai kuɗi sai ka je na malam da Allah ya taya mu da addu'a, Allah ya ba mu kuma magaji. Ka ji kuɗin bai ishe shi ba sai haɗa masa da magaji. Wani kuma sai ka ga ƴaƴa til yana akarama kallah, wai ana yin family planning. Ko da zuwa ya bugo mun wai akarama kallah la mata ta ce ta sha magani to jinin ya ki tsaya. Nace na me maganin da ta sha? Wato ai saboda a ɗan rage haihuwa. Nace kamar ya rage haihuwa? Karama kallah yanayin ne sai a hankali. Yin yana da kuɗi zai faɗi wannan? Allah baka kuɗi su ta zuwa, ai ta kai su makaranta, ka ɗauko mai ka ba buɗe musu makaranta su ta karatu, su ta ilimi. Na? Dama tarbiyya ne da ilimi ai wahalar. Tarbiyyar nan yanzu komai sai kawa kanka. Abu biyar ya kamata gwamnati ta maka, amma biyar ɗin yanzu kai kake wa kanka. Security. Duk yanzu unguwanninmu mun sa gate, mun sa ƙyaure, mun ɗauki masu gadi, mun sa CC camera. Ba mu ya kamata mu yi wannan ba. Kaji ɗaya. Duk mun haƙa burtsatse saboda ruwan famfo baya zuwa. Kaga mun ba kanmu security, mun ba kanmu ruwa. Sannan mun sa sola saboda ba wutar lantarki. Sannan mun kai mu private school saboda ta gwamnati babu karatu, ana yajin aiki, ba kayan aiki. Sannan mun kai su asibitin private saboda na gwamnatin ba kayan aiki. To abu biyar kake so gwamnati ta yi maka: ta baka ilimi, ta baka, ta kula da lafiyarka, asibiti ya zama akwai kayan aiki, akwai kaza, akwai wuta, akwai ruwa, akwai tsaro. Sai kai baccinka, kai kuma ka ta ɗaukar haraji kana biya, ana kula da kai. Amma duk inda kake son ka samu ruwa a gidanka, to ka haƙa rijiya taka ce. In kana son ka samu wuta ko ka ɗan samu fanka ko haske, ɗan samu batir, ka ɗan sa panel na sola. In kana son ɗanka ya samu karatu mai inganci, tun daga jami'a zuwa nursery duk akwai mai zaman kanta. Kullum jami'o'i masu zaman kansu, ai abin da ya sa ga jami'o'i masu zaman kansu suna ƙara yawa, na gwamnati ne suke lalacewa. Idan na gwamnati suka inganta, wa zai buɗe private? Ai asara zai ba wanda zai kai ɗansa. To duk abin da kaga yana yawa, to irin na gwamnati ne yake lalacewa. Yanzu da wuta ta lalace, sai sola ta yawa da injina, ko da asibitocin gwamnati suka lalace, sai asibitoci private suka yi yawa. Da makarantun gwamnati suka lalace, sai makarantun private suka yi yawa. Da harkar tsaro ta lalace, sai ƙungiyoyin tsaro masu zaman kansu suka yi yawa. Ko da ruwa ya Ɗauke sai burtsatse ta yawa da rijiyoyi. To haka abin yake. To saboda haka sai ya sama, wato ya ce faɗar albaqiyatu salihat da ya ce almalu wal banuna zinatul hayatud duniya, sai ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban ko wa khairun amala. To ba ana nufin kakkai 'ya'ya kakkai kuɗi ba, a'a, kada 'ya'ya da kuɗin su raba ka da Allah. Wani kuma 'ya'yan suka zo, kuɗin suka zo, to wajen kula da 'ya'yan da tarbiyyarsu da hidimar abin nan ɗin kuɗin da ciyar da kuɗin gaba, sai mantar da shi lahira. Kuma an kai wancan makaranta, wancan an kai shi asibiti, an shigar da wancan, an aurar da wancan, wancan ta fito, wancan ta yi yaji, kana sulhu a can, kana kaza, duk sai su ɗauke maka hankali, kaga cikakken sallama baka iya yi saboda halin 'ya'yanka sun yawa, kuma a jarabce ka da son su ko ba su da tarbiyya. Sannan kuɗin, yadda za a shigar, yadda za a fitar, siyan sabon kuɗi da tsoho, taransifa da cash a hannu, duk sai su rikirkita ka. Ka gane? Sai ga manta da lahira, sai ga baqiyatu salihatu ɗin nan da an ce assalamu alaikum, sai ga mutum ya ɗauko calculator ko ya ɗauko waya, akara makalla ina subhanallah, ce ai ba lokaci wannan subhanallah ma ya hanya, kuma ya hanya ci gaba zai ba zai iya yin minti 2 ya ce subhanallah wal subhanallah, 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 subhanallah. In ma zai yi, to da gudu gudu zai yi. Duk aikin lahira ba a tsaya a yi mai kyau. Sallah an yi ta da gudu gudu, tasbihi an yi da gudu gudu, azumi an yi shi da gudu gudu. Shi azumi ma in rana bata faɗi ba, in ka je da yamma zaka ta jin surutu a bakin mutane kamar wallahi yau fa ana shan wahala, yau ana kaza. A kwana 360, a kwana 360 Allah ya ce kai kwana 30 kacal ka sha ruwa wata 11, amma kana surutu. Watan ka 11 baka yi azumin farilla ko ɗaya ba a ciki, amma wata ɗaya zo kana surutu. 10 na marmari, 10 na wuya, 10 na ɗaukin sa, kaga ba na Allah ke na ciki. To shi yasa mutum ya saba bakinsa da subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. In wannan tasbihin ya zauna, wallahi ka samu alheri. Kakka zauna haka kawai baka komai. Ko in kaga duk wani abu, ko kasuwa ce rumfa, kwastoma bai zo ba, to dan gurin dan ratan wani kwastoma ya fita kafin sabo ya shigo, cike shi da subhanallah alhamdulillah. Da ya shigo ya kai shiru yaya. An a ofis ne wani ya fita, ka gama aikin fayil, amma ga fayil a gaban ka ba za ka yi tasbihi ba. Cike fayil din shine tasbihinka, don ba za ka ɗauki lokacin mutane kana tasbihi ba. A shigo ka ce tasbihi nake, to fayil din mutane fa. Amma ka gama sa hannu a fayil, ba fayil ko ɗaya, sai ka san subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah subhanallah, kafin sabo ya zo subhanallah. Kai hatta lita abin nan lifta da ake hawa a je sama, sai da na ga a cikin an rubuta imla faragaka bil istighfari. Wannan dan jiran da zaka yi lifta ta kai ka sama, cike lokacin da astaghfirullah. Saudiya na ga rubuta an ce kaga wani mai hikima a nan ma da awaye. Kun shiga liftan nan kowa ya tsuru yana jira kai shi sama, in ba za a saman ba fa inda ba tabbas. To kai ce ka cike wannan dan lokacin da tasbihi da istighfari. Wa haddathani an malikin an Zaid bin Abi Ziyad an Ziyad bin Abi Ziyad annahu qala qala Abu Darda'i ala ukhbirukum bi khairi a'malikum, in gaya muku mafi alherin ayyukan, duk ayyukan da kuke yi na nafila, in gaya muku abin da yafi wannan. Wa arfa'iha fi darajatikum, abin da zai fi ɗaukaka muku daraja. Wa azkaha inda malikikum, abin da yafi tsarki yafi tsafta a wajen Allah. Wa khairin lakum min ida'i dhahab wal wariqi, yafi ku ba da zinare da azurfa. Wa khairin lakum min an talqaw aduwakum, kuma yafi muku alheri da ku gamu da makiya. Fatadribu a anaqahum wa yadribu a anaqakum, ku fille musu wuya su fille muku wuya. Da wani aiki ne wannan? Kun ji na farko, khairin bi khairi a'malikum wa arfa'iha fi darajatikum wa azkaha inda malikikum wa khairin lakum min ita'i zahabi wal wariqi wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu anaqakum. Abu biyar. Qalu bala, suka ce gaya mana. Qala zikrullah, kawai ka shagala da ambata. Shi yasa ake son ka zama zakiran mazkur, azzakir mazkur.
Ibn Qayyim ya ce ka zama zakiran mazkuran, ka ambaci Allah ya ambace ka kenan ko fadhkuruni azkurkum, ka zama zakiran mazkura, ka ambaci Allah ya ambace ka, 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 to sai ka zama cikin wanda Allah yake ambato. Da ba za ka ambaci Allah ba sai Allah ya ambace ka, ko ba za ka Allah ba zai ambace ka ba sai ka ambace shi, don sai ya zaɓo ka zai saka cikin masu zikirin. Sannan kuma kai zikirin kuma sai ambace ka, ka zama zakiran kenan qabla zikiri, ka zama mazkuran ba'da zikiri, saboda sai ka zama zakiran mazkura. To ya ce zikirullah. Qala Ziyad bin Abi Ziyad, qala Abu Abdurrahman Mu'az bin Jabal, ma amila ibn Adam min amalin, dan adam bai aikata wani aiki ba an jalahu min azabillahi min zikirillah. Ba wani aiki za ka yi a duniyan nan wanda zai fi tseratar da kai a wajen Allah kamar zikiri. Halar mutum yana zikiri, musamman zikirin na ya zamo kuma irin wanda manzon Allah ya koyar. Dan dama akwai kuma ya za to wani irin zikiri, kowa ya nasa, ko ku a taru ai guda ɗaya irin wanda manzon Allah ya koyar, ko ku kowa ya je ya ɗauki kalar da ya ga dama ya ta yi, ko ku mu taru mu bi manzon Allah. Yanzu wajen shiga masallaci sunnoni bakwai ne. In za ka shiga masallaci sunnoni bakwai ne. Akwai sunnar sa takalmi da sunnar cirewa. Ya ake sa takalmi, ake cirewa? Da wace kafa ake sa takalmi? Da wace ake cire? Wace ake fara cirewa za a cire? Kenan sai an fara cire kafar dama ko? Sannan a fara cire ta hagu ko? In za a sa kuma a fara sa kafar dama sannan a sa ta hagu. Wajen cirewa wace ake fara cirewa? Hagu ake fara cirewa? In za ka cire takalmi wace kafa ka fara cirewa? Hagu, sannan ka cire dama. In za ka sa kuma ka fara sa dama sannan. To in za ka shigo masallaci, to ko masallaci da wace kafa ake shiga? Da wace ake fita? To za ka haɗa sunna cire takalmi da sawa da sunna shiga masallaci da fita, yake haɗa su? Ya ake ya to ai kowa yayi da dukkan mun ya kuka yi to? Eh, to sai a yaya?
Fara cire dama.
Aha. Ka fara cire dama.
In cire hagu na.
Aha. Aha.
Sai in shigo masallaci da dama.
Eh.
Sai in fita masallaci da hagu.
Eh. Sai ka sa da dama. Haka ne? So sunna huɗu kenan. Ko? Sunna guda biyu, sunna shiga da sunna fita da sunna sa takalmi da sunna cirewa. An samu sunnoni nawa? To akwai kuma sunnar abin da za a faɗa za a shiga masallaci da sunnar abin da za a faɗa za a fito daga masallaci. Shida kenan ko? Akwai kuma sunnar abin da ake yi a cikin, ake fara yi a cikin masallaci, shine me? Tahiyatul masjid. Mun ga sunnoni bakwai sun zo. To ita sunna rayuwar ce gaba ɗaya, shi yasa ba a haɗa zikiri a guri guda ba, aka warwatsa shi ko ina, saboda can kai sunna, can kai sunna, hatta jakai yana da sunna ai ko? A fara ta dama, kare kana yu'jibuhu at-tayammunu fi kulli shay, fi tarajjulihi wa tana'ulihi wa fi tuhurihi wa fi sha'anihi kullihi. حدثني عن مالك، حدثني مالك عن نعيم بن عبد الله المجمري. Ba fa mujrimi ba, mujmiri ba, ba mujrimi ba, mujmiri daga jamru. Jamru me kenan? Garwashi. To saboda yana mu ba mu da mujmira nan, shi yasa ba za mu ba da misali da shi. Da akwai wanda yake zo mana da turaren wuta duk ranar Talata, ya zo da shi yana zagayawa muna karatu ko muna shaƙar ƙamshi, to sai mu ce ya yi koyi da wannan babban tabi'in da ya samu daraja saboda yana sa wa masallacin Annabi turare. Shekara 40 yayi yana haka, har sai aka cire lakabinsa ya zamo Mujmiri, mai sa wa masallaci turare. Saboda Annabi ya ce umir rasula bina'il masajidi wa an tudayyaba wa an tudayyaba wa tunazzafa. Wannan sai ka je Saudiya, in ka shiga harami za ga mutane sun shigo da garbashin wuta suna yawo ma ana ta haka. Ko kan ana sauke bako kafin a kawo maka ruwa ma turare ne yake fara zuwa a kewaya, ka ɗan yi haka, ka ɗan karkaɗo abin nan ɗin jikinka haka.
To kamshi, suna son kamsasa guri, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sa abu biyu: hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa wa ila qurratu aini fi salah. Ce a duniyan nan abu biyu nake so, shi aka kawai sa nake son sa. Mata na da nake aure ina son su, don dole sharadi ne ka auri matar da kake so. Sannan kuma ina son kanshin turare. Sannan kuma daɗi na in tada sallah. An ce me kafi jin daɗi a duniya? Ya ce daɗin. Wani an ce me hobby ɗinka? Ya ce tsalle tsalle. Wani aka ce me hobby ɗinka? Ya ce tada sallah. To kaga wannan shine daidai. Musulmi yana da wani hobby ɗin da ya fi ya tada sallah daga jogging and traveling. An gani kaɗan ne suke sa ma reading and writing, jogging and traveling. Me kafi so, me kafi jin daɗi a duniya? Baya sa zikirullah. Gashi kuma arfa'iha inda malikikum wa khairun lakum min ida'i zahabi wal wariqi wa khairun lakum min an talqaw aduwakum wa tudribu a'naqum wa tudribu a'naqum zikrullah. An ce me yafi faranta maka rai a duniya kafi jin daɗi? Ka ce jogging, wani ya ce traveling, wani ya ce football. Kaga abinda kafi jin daɗi a ranka shine football. Kaga kana da matsala. Tun anan ka rubuta abin da ka fi so, kuma je lahira a tada kai cikin masu zikirin layi. Bayan an ce ka rubuta me ka fi so, me ya fi faranta maka rai, baka sa zikirin layi ba. Ai mun zo ta rana aka ba mu irin wannan fam a ciki, waƙa sa abin da kake ce samun zikirin layi, ce me zikirin, ce ka ce sa zikirin layi, ko musu gane ba na musu bayani. Ce me ka fi jin daɗin sa, ba za ka sa sallah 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 ko prayer ko sa ka sa zikirin layi. Abin da na fi so a duniya shine in yi addu'a ko na yi sallah. Ka ba da shaida akan ka me ka fi so a tambaye ka, ka cike da wani abu ba na Allah ba. Kara makalla ba fa ma mu ba a fa siftum annama khalaqnakum abasa. Allah ya ce kun ɗauka da wasa na halicce ku. Ay hasabul insanu an yutraka suda. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Kunna yawman nusalli wara'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama falamma rafa'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ra'sahu min ar-raka'ati. Wata ran muna sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya dago kansa daga ruku'u. Wa qala sami'a Allahu liman hamida. Qala rajulun wara'ahu rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wannan fa ba sa shi aka yi ba, shi ya faɗa. Yanzu ana buƙatar rijista ne kuma. Dan duk wanda ya wani zikiri sai a jira manzon Allah ko ya karɓa ko ya rushe. An ɗago sami Allahu liman hamida. To ana cewa rabbana wa lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Shi sai ya ƙara ya ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran ɗayyiban mubarakan fihi. To za ana jira a sallama a jiya, annabi zai ce kai kaka sake, ko zai ce ya ci gaba, ko dan yardan manzon Allah, ikira taqrir din manzon Allah shi yake mai da abin sunna, ba aikin wannan sahabin ne ya mai da shi sunna ba, amincewar da manzon Allah ya da abin. Falamman sarafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, da manzo Allah ya sallama sai ya ce manil mutakallimu anifan, waye kamar na ji yayi magana ɗazu, muna tsakar sallah ɗazu na ji wani yayi magana, ina yake? Wanda zai ɗauka ta kila laifi yayi. Faqala ar-rajulu ana ya rasulullah, ya ce ni ne ya ka san da annabi bai yan sanda ba, bai yi kurkuku ba, saboda imanin wanda yake jagoranta. Ko ka taba ji an ce annabi ya kama wani ya sa shi a kurkuku wata ɗaya ko wata biyu ko wata uku? Babu. Duk wanda ya laifi shi yake kawo kansa. Da ka yi laifi kawai sai ka wuce wajen annabi sai ce ya rasulullah na yi kaza. Imani yasa Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu. Ba yan sanda aka zuba ko yan hizba suke yawo suna neman mai laifi ba. Sai daga baya da mutane suka fara lalacewa aka fara yin ɗamara, ana riƙe kulki, ana riƙe bindiga, ana gina kurkuku, ana kota, ana kaza. Amma da kawai mutum kun samu saɓani sai ce zo mu tafi a gaba alƙali, ba wani zai kai ku, ku za ku tafi ku biyu ku je ku yi sallama, mun zo a yi mana shari'a. In mutum ya yi laifi kuma ya zo ya ce na aikata kaza, ya za a yi hukunci, za a yi mun ko kuwa ya za a yi? Imani. To shi yasa bai ɓoye ba, ya ce ana ya Rasulallah. Fa qala rasulullah laqad ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuhunna awwalu ko awwala. Yace na ga haƙiƙa, na ga mala'iku 30 da ‘yan kai, yabtadirunaha, suna gaggawa, suna sauri, Ayyuhum, waye daga cikin mala'iku, ya katubu hunna, zai rubuta wannan kalmomi naka, awwalu, a farko. Kowa yana gaggawa ya rubuta saboda abin da ka faɗa ɗin nan babban abu ne. Ɗan kuwa sahabi ya ce, kai, ni ma koya mun. Nabi ya ba abin rijista, ya ba abin goyon baya. Hakan ka ɗago sai ka ce sami Allahu liman hamidahu, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran ɗayiban mubarakan fihi. Akwai ma ruwaya mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Akwai ma ƙarin mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-abd wa kulluna laka abd. Ka ƙara wa Allah yabo kenan da kirari. Dama Allah yana son yabo da kirari. To kun ga wannan shine ƙarshen babin zikiri, wanda kuma a ƙarshen sa za mu tsaya. Sai mu tashi babu du'a. Kai, Imam Malik ya iya tartibi, da ya karatun Qur'ani sai ya zikiri, sai kuma zai ɗora da addu'a, kuma ƙarshen babin zai rufe shi da lokutan da aka hana yin nafilfili. To nan za mu tsaya, sai mu tashi babu ma ja'a fi du'a'i, babin da ya zo cikin addu'o'i. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana.